أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 23 ga watan 5 Jimada al'ula, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan 11 Nuwamba miladiya shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na littafin Al'ahkamu Sultaniya wal Wilayatid Diniya, littafin nan na Abul Hassan Ali bin Muhammad bin Habib Al-Mawardi, wanda malan ya yi shi game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Muna babi na 19 wanda yake magana game da jara'in manya-manyan laifuffuka. Mun ji abin da ake ce ma jara'im, mun ji manyan laifuffuka kamar irin su zina wanda ake wa haddi, irin su sata da sauran laifuffuka irin shan giya da ƙazafi da li'ani. To yanzu malam bayan yayi wannan muƙaddima sai ya ɗauke kowane cikin manyan laifuffukan nan waɗanda ake wa haddi, ya ɗauki ɗaya bayan ɗaya yana yi musu fasali domin ya faɗi abin da musulunci ya tanada a kai, wanda wannan nauyi ne na shugaba, zartar da hukunci, waton yin haddi na shugaba ne. Domin haddi idan aka ce a bashi gama gari, to ba za a samu kwanciyar hankali ba. Wani ma ƙila bai kai ga a yi mashi haddi ba, wani kuma ba a bi ƙa'idodi da sharuɗa ta gindaya ba. Don haka yanke hukunci da yin haddi na shugaba ne. Don shi ne mala ya kawo waɗannan manya-manyan laifuffuka bayan ya gaya mana hukuncinsu a fiƙihu, to sai ya gaya mana yadda shugaba ya kamata ya zartar da hukunci. Wannan a littafin da yake a gabanmu shafi na 286 nan ne za mu tashi yau. Ya akan fasali na ɗaya akan haddin zina. Mun ji abin da ake ce mazina, mun ji yadda ake wanda ya zina ya taɓa aure da wanda bai taɓa aure ba, duka mun ji hukuncinsu. Ba mu ƙarasa ba sai lokaci ya ƙure. Yau za mu tashi shafi na 286 faragarab na biyu daga sama. A'udhu billahi sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa yajuzu lil imami aw man hakama bi rajmihi min al wulati an yahdura rajamahu ولا يجوز ألا يحضر ويجوز ألا يحضر. وقال أبو حنيفة لا يجوز إلا بحضور من حكم برجمه. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم اغد يا أنيس على هذه المرأة فإن اعترفت فارجمها. Mala yana magana akan cewa ya ce ya halatta ga shugaba wanda ya zartar da hukunci na cewa lalle hukuncin jifa ya hau shi wannan mutumin, an tsaya an tantance shaidannu ko shi yayi ikirari da kanshi, Don haka hukuma, shugaba sai ya zartar da hukunci, lalle yanzu hukuncin shi shine a jefe shi. Yace to ya halatta ga wannan shugaba ya halarci jifa din. Kuma ya halatta in ya ga dama kada shi ba sai ya je ba. Mun gane ko? Amma Abu Hanifa ya saba ma jumhur na malamai a nan. Shi yana ganin lalle shugaba sai ya halarci jifar wannan domin ƙare zama ya zama izna. Idan muka koma Suratul Nur, abin da Allah madaukakin sarki yake cewa, الزانية والزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زاني أو مشرك. Ako وليشهد عذابهما, shine mahallu shahid. وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. A samu dandazo na jama'a, wata jama'a su halarci yi musu haddi, whether haddi na bulala ko na jifa. Don haka kaga ba a nan aya ƙarara ba ta ce dole sai shugaba ya halarta ba, amma dai ta'ifa aka ce. To amma dai shi Imamu Abu Hanifa yana gani idan shugaba ya je abin ya fi tasiri. Sai dai ga hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zartar da hukunci, ya wakilta bai je ba. Imamu al-Bukhari a cikin littafin shi Sahih al-Bukhari, abin da ma ya hukunci, akwai babin da ya kulla na cewa babi wanda ke nuna akan cewa ya halatta shugaba ya wakilta game da haddi. Shine ya kawo hadisin wata waƙi'a da ta faru lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum biyu ne suka zo, a kuma Larabawan ƙauye, jama'a. To kun san Larabawa yadda ba ƙauye da yake magana shi tana da kaushi. Sai ya ce, ya Rasulullah, su biyu cikin biyu ɗin da suka zo, ya ce, na rantse da Allah sai ka mana hukunci da abin da Allah ya saukar. Shi kuma na biyu ɗin wanda ɗan fishi exposure, wanda ya fishi ɗan wayewa, sai ya ce, eh, haka ne ya Rasulullah, eh, a yi mana hukunci da abin da Allah ya hukunta. Kun ga shi bai rantse ba kuma bai ya sassauta language. To shi ɗaya ɗin ashe ɗan shi yana aiki, sai shi ɗaya ɗin ya ce, ya Rasulullah, ai min uzuri in yi magana, saboda ya fahimci wancan bai da abin gamana na magana. Sai ce, ya Rasulullah, ɗana yana wa wannan aiki, shi wannan wanda ke rantsuwar yana yi mashi aiki. Bayan yana yi mashi aiki sai ya yi zina da matar shi. Kuna ji ko jama'a ko? Ya yi zina da me? Da matar shi. Subhanallah. To ya ce sannan an gaya man cewa lalle ɗana za a jefe shi, sannan kuma a kore shi, a fitar da shi gari ko gidan yari ko mi na shekara ɗaya. Don haka ya Rasulallah, abin da nake so zan ba da baiwa da akan wannan, in ba da abin nan shat tunkiya, wato yana nufin cin hanci, shi dai a bar mashi ɗan shi. Ya ce ya tambayi mutane, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, da baiwarka da akuyarka da komi naka ka riƙe abinka. Sannan maganar jifa, ɗanka ba jefe shi za a yi ba, bulala za a yi mashi dan bai taɓa aure ba. Annabi ya yi confirming bai taɓa aure ba. Sannan kai Unais, wani ne, wani daga cikin sahabbai ne, ya ce yaro, Annabi ya ce ma Unais ɗin, ka je gobe da safe gidan wannan inda matar shi, ka tambaye ta lalle abin da mijinta yake zarginta da wannan yaron ta aikata, in ta yi itirafi, ta yi ikirari, ita ma ka jefe ta. Allahu akbar. To kun ga wannan a wannan hadisi akwai darussa da dama. Darasi na farko shine irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake haƙuri da mutane kala kala, kyakkyawan karanta so Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin yadda ƙauyawan Larabawa, al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa, amma duk da haka Annabi sai ya haƙuri akan gasa maganar da suka yi mishi. Na biyu, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a yadda yayi mu'amala da shi, ya ce mai ka riƙe kayanka, muka ba mu cin hanci.
Saboda an taɓa kawo mu Annabi sallallahu alaihi wasallam magana, wata ta yi abin nan, ta yi sata, don Allah kada a yanke mata hannu saboda ‘yar babban gida ce, a rufe asiri. Annabi ya ce na, ya ce walau kanat Fatimatu bintu Muhammadin saraqat laqata'a Muhammadun yadaha sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na rantse da Allah, ko da Fatimatu ce ‘yan Muhammadu, ‘yan lelen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ta a kaddara, assumption ne, a kaddara za ta yi, balle ba za ta yi ba, wallahi ko da ita ce ta yi, sai Annabi sallallahu alaihi, sai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yanke hannunta, balle kwai saura. Don haka sai an yanke mata hannu. Don haka kun gani, ga shari'a Allah babu cin hanci, ba wani dan babba ko dan ƙarami, duka. Kun gani ko? Wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. To don haka har wayo a cikin wannan hadisi na Unais muna iya fahimta ya halatta a wakilta wani shugaba, yana wakiltawa, ashe ana delegating. Kun gane ko? Shugaba dama shugaba ba iya komi. Yanzu jama'a, duk ministocin da muka sani na shugaba da muka karanta baya, da Minister of Finance, da Minister of Education, da Minister of Foreign Affairs, da wani iri da wani iri, dukkan su matsayin wakilan shugaba suke a wannan wurin, matsayin khalifa suke. Saboda bai yiwa ya zama yana nan, yana nan, yana nan, dole ya delegating. Don haka ko na Unais, sai Annabi ya wakilta, ce Unais, je kai wannan aiki. Don haka kun ga ya halatta ashe shugaba ya sa wakili, ba sai yayi haddi da kanshi ba. Mun gane? To sai mu ci gaba. Mala ya ce wa yajuzu alla yahdura shuhudu rajmahu. Wa qala Abu Hanifata yajibu huduruhum wa an yakunu awwala man yarjumu wa la tuhaddu hamilin. Na'am. Ko nan Imam Abu Hanifa ya saɓani da jumhur. Kun gane? Wala Allah bai ga hadisin ba, shi yasa mafi yawa yake sabawa da jumhur, sai ya kiyasi. To in ga hadisi ingantacce, shi kuma la qiyasa ma'an nassi. Ita ce ka'ida. Nan mala ya ce yana halatta shaidannu waɗanda suka ba da shaida cewa sun ga wane yana aikata asha, waɗanda da dalilin shaidannunsu ne aka yi victimizing ɗin shi. Muna ji ko jama'a? Ko an kai convicting ɗin shi, zamu ce ba victimizing ko aka zartar da hukunci akan shi. To ya halatta su ma su je, in ma sun ga dama, ba dole sai sun je ba, sun yi aikin su. Amma Abu Hanifa yana ganin lallai ya kamata su je, kai ma ga wani ƙauli na Abu Hanifa an ka ce su ma ya kama su ne ma za su fara jifar tashi. Ya dubi da cewa saboda su ga abin da yake ciki, in sun yi ƙarya to suna gani dai su suka yi rantsuwa har ta kai sanadiyar fitar ran wani, bal ma su za su fara jifa ɗin. Kun gane ko? To ko nan dai magana jumhur, ba dole ne sai shaidannu sun zo ba. Shi Abu Hanifa yana amfani ƙwarai da masalih na shari'a, musamman in babu nassi. Amma in akwai nassi, a duk da akwai hikima, ba mu cewa wajibi ba ne, sai dai mu ce ya halatta, kuma in suna da under discretion ɗinsu, in ba su so ba sai sun je ba. Waɗanda suka yi rantsuwa, waɗanda suka tabbatar da shaidannu, sorry, shaidannu na cewa sun ga wane yana zina, a dalilin su aka yanke zartar mashi da hukuncin kisa, to shi Abu Hanifa ya ce lalle su sun je. Amma jumhur su ne Malikiya, Shafi'iyya da Hanabila, sun ce ba sai ya zo ba. Mun fahimci wannan? To hukunci na gaba, mala ya ce wala tuhaddu hamilun hatta tada'a wala ba'da alwad'i hatta yujadu liwaladiha murdi'. Mala ya ce wadda aka samu mai ciki ba za a yi mata haddi ba sai ta haihu. Kai in ma ta haihu, sai an samu ɗanta ɗin, an samu mai shayarwa. Kai ba ma mai shayarwa ba, har sai ya iya cin abinci da kanshi. Dan wadda ta zo ta yi itirafi ga midiya ce ko wannan, ta ce ta yi zina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kau da kanshi. Ta koma cewa ta yi zina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki je hakki haihu. Ta ce mai wannan cikin ya gani ciki ne, cikin zina ne, wal iyaz billah. Annabi kuma bai ce a duba gidanta ba, a me da sauransu, aka ƙyale ta. Wala Allah kila ko da za ta tuban ma Allah ba sai ta dawo ba.
Amma imani ya riga ya shiga zuciyarta, ya shiga birnin zuciyarta. Muna ji ko jama'a? Da ta haihu sai ta dawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Still Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara abin da ya ce mata ta je ta shayar da shi. Ta je ta shayar da ɗanta har sai da ya kai yaye. Ta zo ta gwada ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana riƙe da ɗan khubz, wanda yana riƙe da biredi, kamar mu ce biredi. Ta ce, ya Rasulullah, ya isa cin abinci da kanshi. Annabi ya ce aje a zartar da hukunci a kanta. Aje a zartar da hukunci a kanta. Shine lokacin da aka jefe ta, Annabi ya matso ya yi mata sallah. Sai Sayyidina Umar yake cewa, ya Rasulullah, ya za ka yi mata sallah? Ya za ka yi mata tauba sallah wadda ta yi wannan aika aika? Sai Annabi ya ce, ya Umar, laqad tabat taubatan. Wallahi ya Umar, ta yi tuban da wannan tuban lada da za ta samu, da za a raba shi da dukkan mutanen Madina, wallahi da ta ishe su, ladan ta ishe su shiga aljanna. Allahu akbar. Ai kai ka san abin ya shiga cikin zuciyarta. Ka duba jama'a fa, tun farko sai da Annabi ya kauda kai, ko da za ta gane ta je ta tuban mu Allah. Imani dai ya taɓa ta. Aka ce ta je ta haihu, ta haihu, ta dawo. Bayan ta dawo kuma aka ce ta je ta sha da ɗan, kuma ta sake dawowa. To wannan sai nuna mana ashe idan wanda aka wa haddi yana nan a matsayin shi musulmi, za a yi mashi sallah. In ma wanda ba za a wa sallah ba ne, inda saɓani yake shine wanda aka wa haddi na baya sallah. Shin za a yi mashi sallah? Jumhur na malamai sun ce za a yi mashi sallah. Sai dai ba a son ahlul fadli su je su yi mashi sallah, irin sarki da wani duk wani mai daraja. Kun ga kamar abin da ya faru kwanan nan a Kaduna, wani yaro ɗan area boys da aka kashe, ko kashe shi aka yi ko mutuwa ya, Allahu alam. Yara matasa 'yan wannan area boys su aka bari suka je suka yi mishi kabari. Wannan ya tsorata duk wani mai tsoro, duk wanda yake da tunani. A ce waɗannan ƙananan yaran babu wani dattijo tare da su, su za su je su binne ka. Last abin da ya kamata a yi maka, last respect, kamar da masu boko ke cewa. A ce yara ne, kuma ko su da yawan su ba shiryayyu ba, dan duk wanda yake shiryayye iyaye ne ba za su bari ya je wannan jana'izar ba. Ai akwai ban tsoro. Allah shi muna ƙarshen ƙwarai. To don haka jama'a, a sai ta an saman mata mai shayarwa, amma dai a magana mahi inganci ba ma mai shayarwa ba, sai ta yaye yaro. To wa idza da'a fi zina shubhatun muhtamala min nikahin fasidin aw ishtabahat alayhi bi zawjatihi aw jahila tahrim az-zina, tahrima az-zina, wa huwa hadisu al-islam, wato ma'ana hadisu ahad, duri'a biha anhu al-hadd. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, idra'u al-hudud bish-shubuhat. Mala ya ce to idan wanda aka kama ya zina jama'a, sai yayi claiming din cewa shi fa akwai, yayi claiming din wata shubha. Muna ji ko jama'a ko? Yayi claiming din shubha, kuma shubha ɗin nan akwai probability tana iya haɗuwa. A gurguje, wani mai Peugeot 407 lamba Abuja ƙarshe 154 ya tare ma mutane hanya nake ji, sai je ya jaye insha Allah. Muna ji ko jama'a ko? A wace irin shubha? Kun san abin da ake ce ma shubha shine abin da yana iya zama kaza, yana iya zama kaza, yana tsaka tsakiya. Kamar yanzu an ka ce shubha tsakanin halal da haram shine shubha. Yana iya fadawa haram, yana iya fadawa halal. Wa man ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Wa man waqa'a shubuhati waqa'a fil haram ka ra'i yar'a hawla al-hima yushaku an yarta'a fihi. Don haka ita shubha, duk abin da ya zama yana da shubha jama'a, ka guje shi yafi. Ko ga ka'ida ta shari'a, a ko da yoshi yugallabu janibul hadari ala janibut tahlili. In wani abu yana da shubha da mi, to ka bar shi.
Saboda wannan abin da yake da shubha, idan a ƙarshe aka gano haramun ne, dan baka aikata shi ba bai cutar da kai da komai. Amma in daga baya aka gano halal ne, bayan ka ci gaba da yi, kaga ka cutar da kanka. Yanzu misali, wani abinci ne ko kuma abin sha, aka zo ana contemplating whether wannan abincin giya, akwai giya ciki ko babu giya, ko akwai ko halal ne ko ba halal ba, ya zama shubha. A nan abin da ya fi ka tsira da mutuncinka da addininka shine akwai sauran kayan shaye-shaye da aka tabbatar da halal ne, irin su Coca-Cola, irin su Pepsi. Ko gane ko ka gane, kun gane, sai ka je ka sha, sai ka bar wancan. Duk lokacin da bayan bincike aka gano halal ne, rashin shan wannan abin ba zai cutar da kai ba, ba abin da ya rage ka. Amma inda ka sha yanzu aka gano haramun ne, yanzu kai kaga ka faɗa cikin haramun. To don shi ne nan mala yake cewa shubuha, idan mutum wanda aka zarga da aikin zina ya kawo wata shubuha ta cewa an yi aure ɓatacce. Kun san aure akwai voidable marriage ko akwai void marriage. To ya zama aure ne wanda aka yi, amma kun san akwai albatil, akwai alfasid. Batil wanda tun initial da aka yi shi ba a cika rukunan shi ba, bai yi ba. Amma fasid an yi shi amma an samu kuskure. An ba da sadaki, akwai shaidannu, akwai waliyi, amma ƙila wadda aka yi aure da ita ko dai bata fita idda ba, ko kuma zu maharamin shi ce, ƙila ƙanwar shi ce, irin wannan abin na zamani jama'a ba a sani ba. Sai bayan shekaru, kamar da wani yana aure da wata, sai wata tsohuwa ta zo lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, take gaya mashi wannan, tace kash, da kai da matarka ai wa da ƙani ne, na shayar da kai, na shayar da ita. Sai je gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ce ya zan yi, an riga an faɗa, magana ta watsu. To almuhim, irin wannan shubu nisa'an nikahun fasid wanda ɓatacce ne saboda wani dalili, ko dai bai halatta shi aure ta ba saboda akwai alaka ta jini wadda ta hana aure tsakaninsu, ko tana da aure tana cikin idda. Kun gane ko jama'a ko? Ko kuma ma tana da aure, kila yanzu a irin wannan wanda suke baro ƙauyukansu sai su zo a ɗaura musu aure. Jama'a akwai ana bala'i fa, musamman irin nan bariki. Wai mace ta baro mijinta a ƙauye lafiya lafiya ta tsero bariki, sai da ɗaya da duniya ta ce ita bata da miji, a ɗaura mata aure da wani ƙato. Subhanallah. To ya ce in mutum ya kawo wannan, ya ce ai shi wannan ba zina yayi ba saboda an ɗaura aure da ita. Kun gane ko? Ko kuma ta yi mashi kamanceceniya da matar shi. Ana samun haka? Eh? Ƙila a gida ne matar shi ya da ƙanwa ce, ko ƴan biyu ne. Kun gane ko? Ko kuma da ya zo sai ta ƙi gaya mashi ba ita bace. Irin waɗannan abubuwa da ke tasowa kai kan. Kun gane? Ko kuma irin ga sabon musulunta, wanda shi ƙila ba ma bai ma da addini, sabon musulunta ne, ba ma guje ne. Ya fahimci ai zina kawai ba komi ba ne ko ga addini, bai cikin abubuwan da aka gaya mai haramun ne. Kun gane ko? Yau gashi sabon musulunta kuma sai aikata zina. To dukkanin mala ya ce za a yi amfani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce in akwai shubuha to ku tunkuɗe hukunci haddi, kada kuwa mutum haddi in akwai ɗan lallagen wani kuskure na shubuha. Idra'ul hududa bi shubuhat. Don haka once akwai wata shubuha ba za a zartar da haddi ba. Za mu gani idan muka zo wajen sata. Yanke hannu idan akwai shubuha ga kuɗin nan da mutum ya sata, to ba za a yanke mishi hannu ba. Don haka duk inda ake yin haddi, in dai akwai wani lallagen shubuha ba za a yi haddi ba. Kamar mutum ne ya tara da kuyangar shi, sorry, kuyanga wadda ba tashi ce, suna tarayya da wani, su biyu suke da ita, Sun haɗa kuɗi sun saya, ko an mutu an bar musu gado. To yanzu su biyu suke da kuyangar. Don haka kun ga kowannen su ba zai iya tara da ita ba, dan ba tashi bace full. Sai shi ya tara ita ya ɗauka, tunda once yana da haƙƙi a kanta, to shi ma wannan idra ul hududa bi shubuhati, shi ma ba za a yi mashi haddi ba. Kun fahimci wannan? Wannan kenan. Wa qala Abu Hanifa: idza ishtabahat alayhi al-ajnabiyyatu li zawjatihi lam yakun dhalika shubhatun lahu wa hudda min man asabaha, wa idza asaba dhata mahramin bi'aqdi nikahin hudda, ولا يكون العقد مع تحريمها بالنص شبهة في درء الحد، وجعله أبو حنيفة شبهة يسقط بها الحد عنه. Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa yake cewa wadda take ajnabiya, kun gane ko, ba ta da alaƙa da a matar shi. To a nan ba mun ce ba kamar ila suna ƴan biyu ko ƙanwan matar shi ko mi, kun gane ko? To ma Abu Hanifa ya ce bai zama hujja, ba shubuha ba ce, connivance ne, sun yi conniving ne kawai. In an ce abin nan wani dubara ne, ita kuma shari'a ta zo, wani principle ne na shari'a, ibtalul hiyal. Duk wani abu da ka zo, kun san yanzu akwai wasu abubuwa, wani uzuri da shari'a take badawa, to wanda ba su da tsoron Allah sai su zo da wannan dubara domin su samu su yi kwanarin ɗin kada a yi musu yanke musu hukunci. Yanzu misali, cikin irin abin da mutum kawai dan ɗaya ya aji azumi, kawai sai babu dalilin tafiya, babu abin nan, kawai sai ya abin nan ya fara tafiya, wai dan ɗaya kawai kada shi ya azumi, ya aji azumi. Wannan ana ce mai ibtalul hiyal. Shari'a ta zo da duk wani abu wanda yake mutum yayi domin ya kauce ma wani abu na shari'a, za a abin nan nashi. To don haka ko anan Imam Abu Hanifa ya duba ibtalul hiyal. In mutum yayi wannan ajnabiya ce, ya za a yi wanda bata taba kama da matarka ba, ba ma gidanka ba, mun gane ko? Ba gidanka ne ba fa, ba gidanka ta zo ba fa, gidanta kai isko ta kila ma, wai sannan ka ce wai a ta maka kama da matarka, kai ka ɗauka matarka ce. Abu Hanifa ya ce ba gaskiya ba ne. To idan kuma mutum ya samu zuma harama wadda shari'a ta hana a can cikin wace aya ce, cikin suratu Nisa'i ko, hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum, mun gane ko, wa banatul akhi wa banat, wannan waɗanda shari'a ta haramta har abada ba in su ɗaya suka yi saura a duniya ba za ka aure su ba. Ka san haka, sai ka je ka ɗaura aure da su, wai dan ka yi ibtalul hiyal, sai ka don ka yi dubara. Aka ɗaura aure sai ka ce ai baka san ba ta cikin wanda kake aure ba, in dai ba bisa ga jahilci ba, to ko shi sai an wa mutum haddi. Shine yace wani ɗauran aure duka bai zama shubha. Shine yace wala yakunu al-aqdu ma'a tahrimiha bin nas, shine wancan aya shubhatan fi dar'il haddi, na cewa wa hana kada awa mutum haddi. Sai dai Abu Hanifa anan ya gane shi shubha. Kun ga wancan na farko shine bai yarda da shi ba, amma Abu Hanifa ya tayi akan wannan shubha ce. Kun gane? Wato kun san jama'a, kowane malami akwai inda yake tsanantawa da inda yake sassaftawa. Abin da ya shafi abu na zamantakewa da zuri'a, Abu Hanifa yana da ɗan sauƙi. Yanzu Abu Hanifa, ai shi ya tafi akan cewa ɗan shege, shege ba ɗan shege ba. Kun gane ko? Wanda aka haifa ba da aure ba. Biological father ɗin shi, in ya dawo adopting ɗin shi ya ce ya yarda da abin nan ɗan shi ne, za a ba shi gado. Yayin da mazhabobin ba su yarda ba. Kuma wata rana idan muka je mu wajen rabon gado muna amfani da mazhabin Malikiya kan wannan. Ko ba haka Malam Yusuf? Ah, to yanzu mutum ne irin wa'annan wa'anda sai an samu ɗan farin sannan a yi aure. Kuma mun akwai su da yawa bariki. Kuma mahi yawa kuma shi yake riƙe da dukiyar uban.
Yanzu ka ce ba a bashi gado. Ya kake gan shi kenan? Ai zuciya ce ba za ta komi musuluncin shi inda ba abin nan ba zai kawo kuɗin nan ba a raba su. Amma yanzu je ka yi dakon wata mazhaba. Mu ɗauko mazhabar Abu Hanifa, mu ce a bashi gado based on ra'ayin Abu Hanifa, shi yafi sauƙi bisa ga a ce ba a bashi akan mazhaban Malikiya. Kun gane ko jama'a ko? To don haka sai a ɗauko mazhaban abin nan Abu Hanifa a bashi gado domin kuɗin nan da suke billions ɗin da suke ƙarƙashin shi, shine babban ɗa ko wanda an ka fara samu, ya fi sauƙi. To amma yanzu ka zo ka ce abin nan Malikiya za ka bi, dan shi ne jama'a, ni gaskiya ga abubuwa tsari na shari'a na nan abin nan ina ganin ya kamata a reforming hatta mu shari'a ta abin nan shari'a court. Ita kan shari'a ta zamani, conventional shari'a ɗin nan, duka duka ba a yi sati 2 ba na je Supreme Court. Ai mayan ma'aikata nake gaya musu gaskiya ga shari'ar mu akwai zalunci. Wallahi ya kamata a yi reforming din duk waɗannan technicalities din da abubuwan nan da mutane suke bi suna ana cutar mutum. Yanzu malam, akwai shari'a da ta fi shekara 20, 30 a Supreme Court fa. Ana yin ta fa. Yanzu kawai mutum zai zo ya ga filinka ya abin na a yi ta shari'a. In ma baka yi hankali ba, ya haɗa da lauyanka in ya fi ka kuɗi, da lauyanka da lauyan shi, sai a haɗa can su kama a yi ta delay ɗinka. Kullum aka shiga, yau ce bai da lafiya, gobe ya ce yana da wani court case, gobe ya ce matar shi ba ta lafiya, a yi ta delay ɗinka, a yi frustrating ɗinka har ma ka mutu. Wallahi ya kamata harkar shari'a akwai zalunci ƙwaran gaske. Ya kamata a duba a yi reforming ɗin processes na shari'ar mu ta Najeriya. Akwai zalunci ba ƙarami ba. To ita ma shari'ar mu ta abin nan shari'a, Islamic shari'a wadda ake a kotu, ba zalunci ne ba shi ma abin da yake ciki a can da hannun alƙali yana da, wato it's not tight, yana da damar ya fita daga mazhabin Malikiya ya ɗauko wani ra'ayi in ya ga shi ya fi dacewa ga wannan particular case. To amma yanzu an yi doka alƙali ba zai fita daga mazhaban Malikiya ba. Kun san dalili? Shi kuma ko shi matsalar mu ta 'yan Najeriya ita ta kawo wannan. Saboda a samu consistency wajen shari'a. Saboda in ba a yi haka ba, za a zo wannan yanke a based on wannan ra'ayi na wannan mazhaba, a je appeal, wanda ya yanke akan wannan mazhaba, a sake appeal, wannan ya koma ɗauko wata Hanabila. Kun gane? To amma idan aka ce Malikiya ce, za a samu consistency. Amma shi kuma bin Malikiyan nan a yi sticking ɗin da ita a koda yaushe ƙiƙiƙaƙa, shi kuma wani lokaci da yawa ake zubar da haƙoƙi. Wanda a nan yana yiwa mazhabin Malikiya gaskiya a nan game da maslahohinmu da ake abin nan bai dace ba. To wannan kenan. To almuhim jama'a, to kowane malami yanzu idan ka duba in ana magana kasuwanci, kamar da malaman mu ke faɗa, babu inda kai mazhabin Malikiya wajen sun yi ƙoƙari ƙwarai abin da shafi kasuwanci. Sun yi ijtihadi ƙwarin gaske. Wanda ban sani ba, gaskiya ne mala, a kotun Saudiya wai a gefen abin nan suna bin abin nan ra'ayukan Malikiya a gefen kasuwanci. Akwai abin da dai na ji ake ce aure ne ko kasuwanci? Okay, now. Masha Allah. Malam da yake expert ne na Islamic finance ya ce Islamic finance mazhaban Malikiya aka fi adopting wajen tadbiqat ɗinsu. Allahu akbar. Sun yi ƙoƙari a nan. To kowane malami zaka samu inda ya fi ba da hankali. Kun gane ko? Da kuma inda Allah ya buɗe mashi. Almuhim mu je. To yanzu wa idza taba zani ba'da al-qudrati alayhi lam yasqut anhu al-hadd. Mutum ne aka kama ba za a yanke mashi hukunci sai ya ce ya tuba, tuban nan ba zai amfane shi ba. Tunda sai da aka kama shi. Sai dai walau taba qabla al-qudrati alayhi yasqutu anhu al-hadd fi azhar al-qawlayn. Amma in kafin a kama shi ne Ya zo ya tuba, shi kan tuba kafin a kama ka, to wannan za a karɓi tubanka. Kamar 'yan fashi ne, kafin a kama su suka miƙa makamai suka ce wallahi sun tuba mu Allah a yafe musu, to za a karɓi tubansu. Matuƙar babu hakki ƙarara wanda gashi hakkin wani lalle gashi ya kashe shi, amma in generally dai kama mutane ne suke yi kuma ba a iya cewa ga wanda ya kashe wani, to shi kenan za a karɓi tubansu. Kun gane ko jama'a ko? Ya kawo hujja da cewa Allah madaukakin sarki yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, qala Allah ta'ala thumma inna rabbaka lil ladzina amilus su'a bi jahalatin thumma tabu min ba'di zalika wa aslahu inna rabbaka min ba'daha laghafurur rahim. Sanade ya rasulullah, ubangijinka game da waɗanda suka yi aiki mummunan aiki bisa ga jahilci, sannan suka zo suka tuba bayan wannan kuma suka kyautata tubansu, to ka sani ubangijinka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan wannan mai yawan gafara ne mai yawan rahama, wato Allah zai karɓi tubansu. To don haka ashe idan mutum ya tuba kafin a kama shi jama'a, za a karɓi tuban shi. Amma bayan an kama shi shikenan yanzu tuban da kai yayi tsakaninka ne da Allah. Allah ya yafe maka, amma dai yanzu hukunci na administrative hukunci sai an yi maka. A ko da yaushe idan na kawo irin wannan issue ne ina tuna lokacin da muna karatu wata ƙasa, idan muka je wa'azi a prisons sai a kawo wannan condemned prisoners, in muka je wajen su wanda aka yanke hukuncin kisa a kansu, sai ku yi musu wa'azi. Lokacin da muka fara zuwa muka ce to me za mu musu wa'azi tunda dai yanzu su ta ko kullun jiran lokaci ake. Ya ce ai wa'azin tuba za a yi musu, su tuba ga Allah, ita istighfari. Yanzu istighfari kawai ya rage da su, sai wasiya. Dan shi ne ake ce musu condemned prisoners. To don haka kun gan duk tuban da suka yi, wani zaka gan shi wallahi ya duk alamun tuba da alamun koma ma Allah ya bayyana gare shi, ga gemu, ga azumi, ga mi da sauransu. To kun ga wannan tuban zai amfane shi tsakanin shi da Ubangiji, amma hukunci sai an zartar mashi. Allahu akbar. Ta mala ya ce wa fi qawlihi bi jahalatin ta'wilan, ahaduhuma bi jahalati su'in wa thani li galabati shahawati ma al-ilmi bi annaha su'un, wa hadha azhar al-ta'wilain, walakin man jahila bi annaha su'un lam ya'tham biha. To nan can da Allah ya ce wanda ya aikata mummunan aiki bisa ga rashin sani, malamai sun yi magana akan abu biyu. Wasu sun tafi akan cewa bi jahalati su'in, na cewa ba su san wannan abin laifi ba ne. Magana ta biyu shine a'a, sha'awa ta zina ta doke su ko ta son kayan mutane irin wanda suka yi sata. To duka dai wannan mala ya ce wanda ya fi shine ra'ayi na biyu na cewa bi jahalatin galabati shahawa, sha'awa ta doke su ta rufe musu idanu, mutum ya je aikata alfasha, to Allah zai karɓi tuba. Walakin man jahila bi annaha su'un lam ya'san biha. Amma in aka ce wanda dama bai san zunubi ba ne, ai shi bai ma yi zunubi ba. Rabbana la tu'akhidhna in nasina, la, ba shi ba, abin nan cikin surat Amana Rasul ko na rashin sani, kun gane ko? Inna Allaha tajawaza an ummati al-khata wa nisyan, ko shi nan babu bi jahala, kun gane ko? Al-jahal dai uzuri ne, ba a kama mutum da rashin sani, kun gane? Dan shi ne da ake cewa wai rashin sani ba uzuri ba ne, ba koyo shi rashin sani yake, akwai inda rashin sani uzuri ne, amma ga public abin da ya shafi na ƙasa uzuri ba, a jahilci ba uzuri ba ne. Yanzu jama'a, wanda ke tuka mota yanzu ya ce bai san, kuma yana yawa bai sani ba, haƙiƙa ne bai san traffic ja yana nuna cewa ka yi, saboda ɗan ƙauye ne, yana nuna cewa ka tsaya, ba za a ɗauki uzurin shi ba. Dan da za a ɗauki uzuri, kowa yanzu da ya bi traffic sai ce ai bai sani ba, shi ma ɗan ƙauye ne. To wannan ba a ɗauka uzuri, amma akwai inda uzuri, inda jahilci yake uzuri. Ta Wala yahillu li ahadin an yashfa'a fi isqati haddin ala dhanin wala ghairihi, wala yahillu lil mashfu'i ilayhi an yashfa'a fihi. Qala Allah ta'ala: man yashfa'a shafa'atan hasana yakul lahu nasibun minha, wa man yashfa'a shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Don haka nan maganar da muka yi can ta cewa baya halatta a nemi alfarma ga abin da ya shafi haddi. In mutum ya yi sai an, in sata ce sai an yanke mashi hannu, in zina ce sai an yi mashi haddi, kamar da muka ji case ɗin Gamidiya. Muna ji ko? Sorry, wadda ta yi sata. Don haka jama'a, ga babu wani cin hanci. Wannan yana cikin characteristics na shari'a ta musulunci, babu cin hanci. Ko da kaga wasu sun yi, to ka sani cewa sun yi aron hanya, amma ba abin gaba ne. Mun gane ko? Na'am. Wa fil hasanati was sayyi'ati salasu ta'wilatin. Ahaduha ash-shafa'atu al-hasana al-iltimas al-khairi liman yashfa'a lahu, wash-shafa'atu as-sayyi'a al-iltimas ash-sharri lahu, wa hadha qawl al-Hasan wal Mujahid. والثاني أن الحسنة الدعاء للمؤمنين والمؤمنات، والسيئة الدعاء عليهم. والثالث هو محتمل أن الحسنة تحصيله من الظلم والسيئة دفعه عن الحق. To can da Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda yayi ceto, yayi kamun kafa. Jama'a, mun sha faɗa a nan jama'a akan neman alfarma. Ga shari'a fa ana neman alfarma, ga ceto yanzu ga haddi ne ba a neman alfarma. Wannan aya ita ce hujjar ta mutane ana neman alfarma. Ina ne ake neman alfarma? In ka cika sharuɗa. Misali, na sha ba da misali a nan. Yanzu mu irin malaman jami'a. Kowa ya san jami'o'in makarantar nan slots ɗin da ake application da ake yafi ƙarfin abin da jami'a za ta yi ɗauka. Mutum 100 sun yi applying medicine. Kuma cikin mutum 100 ɗin nan mutum 30 kawai ake so. Saboda resources ɗin da suke da shi mutum 30 kawai zai ɗauka. To cikin mutum 100 ɗin nan da suka yi applying medicine, mutum 80 daga cikinsu duka sun cika sharuɗa, suna da 5 credit, suna da 300 a JAMB, suna da me, suna da within catchment area ne, kai kan duk sharuɗa na ba da admission sun cika. To kai a matsayinka kana da ƙafa, ka yi alfarma a sa naka candidate cikin wannan mutum 50 ba laifi ba ne. Amma abin da yake laifi, bai cikin waɗannan mutum 80 da suka cika sharuɗa, yana cikin 30 ɗin can da suka faɗi. Sai ka ɗauko shi a dahe waɗannan a saka su. Don haka ina wanda yake cewa bai alfarma? Shi ne mahi yawan ma'aikatan gwamnatinmu. Ni bai neman alfarma. Sai ya yi ritaya sai ya gani abin nan bai gina kowa ba, haka ba mai taimakon shi shi ma. Dan baka taimaka ma kowa ba. Mu yanzu ba mun gani yadda ake neman alfarma da ta gaskiya da wadda ba ta gaskiya ba, ai ga abin da ya kai mu nan. Yanzu nan Abuja ba nan muka yi wani minista ba shekara 8 ya ɓata mana gaban za? Ya zata ya fahimci addini. To don haka ƙarya ne ko ga addini ga tana aya duk wanda bai sani ba, don da yawan wasu ƴan boko ba san addini ba, billahi la ilaha illa huwa. Hawan ƙawara suka yi mishi. Gashi aya, man yashfa'a shafa'atan hasana yakul lahu nasibun minha, duk wanda ya ceto, duk wanda ya neman ma wani alfarma ta ƙwarai wadda ta dace, ba bisa ga ƙarya ba, ba bisa ga zalunci ba, shi ma Allah zai bashi kaso. Man dalla alal khairi ka fa'ilihi, duk wanda ya nuna akan alkhairi kamar wanda ya yi shi ne. Wa man yashfa'a shafa'atan sayya, wanda ya ceto na mummunan ceto, babu gaskiya, bisa ga zalunci, bisa ga corruption, to ya kullahu kiflun minha, shi ma yana da kamisho. Shi ake nufi, ba mutum ya cancanta ka ce baka taimaka ma kowa. Yanzu kai kana nufin duk garin ku gaba ɗaya babu wanda tun fara aikin ka yau shekara 35 har kaya ritaya babu wanda ya isa ka samun mashi aiki. Aba. Allah ya sa mu dace. Lokaci yayi malamin su ko? Okay, to bari mu karasa. Wa fil kifli ta'wilani, ahaduhuma al-ismu huwa qawl al-Hasan, wa thani annahu an-nasib huwa qawl as-Suddi. Nan da Allah ya ce duk wanda yayi ceto, mummunan ceto, shi ma yana da nashi kamisho. Don haka kada ka yi abin da duk babu gaskiya, kada ka neman mutum alfarma. In mutum ya yi rashin gaskiya aka kai shi EFCC, kada ka je. Mun gane ku, amma idan aka cuce shi aka kai shi Aka yi mashi ƙarya aka kai shi EFCC, ka tsaya sai inda ƙarfinka ya ƙare. Shi ake nufi. Kun gane ko jama'a? Ka ceci jama'a, ka taimaka musu. Fatar Allah ya sa mu dace. Da wannan karatun mun gama fasali na ɗaya a babi na 19. Insha Allah, Allah ya ja kwanan mu da iko, karatunmu na gaba fasali na biyu za mu je game da hukunce-hukuncen a Something Research and Education da wani a bawan Allah Abba Hikima, sanannen lauya ne, sun kai wannan Arewa 24 da hukumar NBC ƙara na cewa Arewa 24 sun taka dokoki na NBC wanda aka gindaya na kula da al'adu da addini na mutane. Don haka suna ƙararsu na cewa a yi abin da ya kamata a dakatar da wannan gidan TV ɗin. Kotu, alƙali ya forcing ɗinsu su yi amfani da wannan dokokin su dakatar da su. Saboda wannan 24 na gani ba ƙaramin musiba ba ce. Abin nan ce wadda duk wani gidan TV da kake gani sun fi shi kuɗi. TV abin nan hotonsu, image resolution ɗin daga gani kai ka san ya fi na kowane gidan TV. Sannan kuma a free air yake fa. Wanda in babu abin nan irin abin nan na media tsada gare shi. Dan shi ne da yawa gidan TV ba su ɗauka kan sai sun sa an kama subscription ana biya. To wannan kuma a cikin akwai fina, akwai shirye-shirye waɗanda wallahi duk wanda ke bari gidan shi ana kallon su za su rusa gidan shi. Kun ga wannan Mata a Yau ba ƙaramin musiba ba ce. Ciki ne wasu ballagazazzu suke gaya ma mata cewa mace tana da ‘yanci, in ma bai gaishe ki, in ba ki gaishe ba, ai shi ma sai ya zo ya gaida ki. A nuna ita ma mace ta haɗa kafaɗar ta da miji duka ɗaya suke. Abubuwan nan da suke ganin Turawa na yi. Kun ga ba al'adar mu bace, ba addinin mu ba ne. Su ma waɗanda suke faɗa ba haka iyayensu suke. Da za ka tambaye su ka ce, ke tsakaninki da Allah haka ke isko ubanki da uwarki suna yi? Da yanzu babu ke. Dan ba zai haƙurin wannan ba. Akwai wani hip hop ake ce mashi, na yare ne 'yan shekara 12 zuwa 15, top 10, wanda ake waƙa ta yanzu in kana son yaron ka har da ci Alƙur'ani yanzu ba ta yake ba, saboda har da shi Alƙur'ani bai samun komi, ga inda duniya za ta san shi. To duka a wannan Arewa 24. Balle su irin su Gidan Badamasi, irin su gasunan. Yaro na da ya je ina magana sai ke cewa Gidan Badamasi, ce wallahi ni ban sani ba. Ai ni waton jama'a, ni dai na fi shekara 10 gidana babu TV. Da aka dawo akwai Sunna TV ana min, mutane na ce min in duba karatu na, ni ba sa ana sawa ba ma. Ni kawo TV. To yanzu ni dai gidana dai sai dai kaga TV, amma ni ban kunna shi. Babu ma shi, don ko an kunna bai yi. To balle ma wani Arewa 24. Don haka jama'a, abin da muke kira na farko, alƙalin da aka kai wannan ya sani cewa ya wakilci musulunci a nan. Ko babu komi ya yi gaskiya abin da ya kamata. Sannan kuma mutane su ba da gudunmuwa ga irin waɗannan abubuwa. Kun ga kowa, dukkan mu ala kagara, kowane ya zama ambassador. Kaka ce wai malamai kawai ke yi. Kun ga wannan Abba Hikima ba malami ba ne. Su ma masu organization na banzatun malamai ne, amma sun yi abin da ya kamata. Don haka kowane mu yana da gudunmuwa da yake ba da. Kai yanzu a gidanka da za ka iya hana wannan, ko da baka iya hana matanka, ka gane ko? Ehen, in ba ka irin mu kake ba masu iya hana matansu su yi kallo. Kun gane ko? To Allah kalla ka yi jihadi Arewa 24 a bar kallon ta gidanka. A bar kallon ta gidanka. Kuma kun san wani abu? Wallahi fina-finan na Hausa sun fi sauƙin shiga cikin al'adarmu. Fiye da shekara 40 ana kallon Indiya, amma baka gani hayyo wadda ta ɗauko al'adun Indiya ba, ko kuma aka ce ai kallon Indiya da ake shine zaman muna. Amma fara wannan tambaɗa ɗin na farko dai Hausawa ne masu amfani da language ɗin da maganar da muke yi, Hausa suke yi, Hausa muke yi. Jinsin mu ne baƙaƙe. Ƴan garin mu ka san shi kami. To sai ya zama fi sauƙi sai mutum ya ɗauka al'ada ce. Amma da mutum yawa kan shi ƙiyamul laili, waɗannan faqidu shay'i la yu'tihi, ba su da tarbiyya da shi ne suke wannan. Masu turanci lauyoyi suke cewa nemo that.
Nemo that you can give what you don't have. Don haka ba su da tarbiya, daga wadda ta kashe aurenta, da sai wadda aure ya buwaya, sai wata ballagaza, wai su za su zo su yi muku tarbiya. Da yawan su ba su da aure. Kuma in kana zaton mutanen ƙwarai ne, yanzu tsakaninka da Allah ka je ka auri ɗaya daga cikin ɗiyarsu. Ni dai na san yanzu idan mutum ya auri ɗiyan malami, wani babban malami ko babban mai kuɗi ko babban ɗan kasuwa ko wani ɗan siyasa na kirki, kana alfahari da shi. Amma na san yanzu cikin duk wanda yake mutum ƙwarai bai ce ai wannan na gani tana daɗin kowa ɗin nan, surukata ce, ita nake aure. Wallahi ba za ka yi ba. To wannan shi ne yake nuna ma al-ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas. Don haka ba mutanen ƙwarai ba ne, billahi lazi ba mutanen ƙwarai ba ne. Allah ya sa mu dace. Mun Allah ku kashe a Arewa 24 a gidajenku, bala'i ne. Allah ya sa mu dace. Na'am, assalamu alaikum.
Ajandar Yahudawa ce.
Na'am.